Gama a tuna mun kan mu tashi in an ga zan manta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. To yau karatunmu ya zo mana abin nan batun cewa Khadija radiyallahu ta'ala anha fi shi'bil hisari, sai da Khadija kubra a cikin anguwar da aka sawa a takunkumi, ba ma na tattalin arziki ba, na mu'amala da kowa da kowa. Shi'bil hisari, unguwar tsaro inda aka tsare su, shi'ib Abi Talib kenan. Yace in tsaraka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi Muhammad ya kasance in tsalaka kamar a ce ya zama an lura. Yace yasda'u bi da'awatihi, yana bayyana da'awarsa, ma'ana kamar da aka ce masa fasda' bima tu'mar, ka bayyana abin da aka umarce ka. Yanzu an daina sirriya, yanzu ba daga shi sai da Khadijatul Kubra, sai dai Abi Talib, sai yan gidansu ba ne suka san annabi. A ana so ya bayyana wa duniya shi annabi ne, shine fasda' bima tu'mar. To sai manzon Allah ya bayyana a mai yasda'u bi da'awatihi, yana bayyana, yana fito da da'awarsa fili. Wa yaɗu ila risalatihi, yana kiran mutane cewa shi ma'aikin Allah ne, ya zo da sako daga Allah, jama'a ta zo ta karɓa. Wa Khadija tashiddu min azrihi wa taqifu khalfahu. Sai da Khadija kubra salamullahi alaiha tana ƙarfafawa wajen tashiddu, tana tsananta min azrihi wajen bashi goyon baya, kuma wata qifu khalfahu, tana tsaye bayansa. Tashiddu min azrihi ɗin nan, akwai wata kalma da Bahaushe yake cewa ɗin nan, in mutum yana abu aka yi man magana wani ya goyi da bayansa, ya Bahaushe ma yake cewa in ka goyi da bayan mutum in yayi abu
To me gaskiya ke
aka kwaɓe shi, kai duk mutane sun kwaye ma baya, kai kuma sai ka goyi da bayansa, me ake cewa?
Abin da ake cewa ka ɗaure mai gindi.
Yawwa, alhamdulillah, shi akwai Hausa a wajen. To shine tashiddu min azrihi, ma'ana ta ɗaure wa manzon Allah gindi, ana jin tsoron ta, ita kuma ta goyi da bayansa, duk abin da zai ta ce eh an yi din, kuma ba zai taɓu ba saboda ita. To shi yasa nan ni kuma sai nake cewa tashiddu, ta tsananta, min azrihi wajen ƙarfafa, amma a haƙiƙa ne irin abin da ne da ba wasa suke cewa ɗin nan, wato ƙauna ma ɗaure masa gindi kenan, an lura. To saboda haka zai daga jidir kubra, wannan ita ce fassara. To da yake mun ji su sai yana yawan magana akan irin wannan kalmar ta Hausawa, an lura cewa wata kalmar ta Hausa zaka ji ta, to a Hausa dai haka zamu ce. To amma sai muka ce ta tsananta wajen bashi goyon baya, ta kifa karfahu, kuma ta tsaye a bayansa, kuma wata mudduhu bimaliha, tana kuma tsawaita shi, ma'ana tana daɗa shi, tana daɗa masa fawa, bimaliha, da dukiyarta. Kun lura? Wa isnadiha kuma al'usri alfaridi, da kuma dangantakarta na family wanda yake faridi ba irinsa. Kamar yanzu aka ce an yi wa malam wani kaza kaza, an rushe wa masallaci, an yi kaza, sai aka ce amma Mariya ɗanta ta tana ɗaure magindi, ta gina masa wata makaranta, ta gina, kun lura? Kuma sannan bi isnadiha, bi maliha, da dukiyarta, wa isnadiha al-usri, da dangantakarta al-usri na family ɗinta faridi, wanda shi kaɗai ne a garin ba irinsa. In aka ce wani kai wani kake ja da ya ce ba alasai ne, ɗan alasawa ne. Kun lura? Ai kwanaki na mana magana kamar kuɗi da aka yi a Najeriya a da, a lokacin da aka taso muna ƴan ƙananan yara, akwai kwabo, akwai silai, akwai sisi na ƙarfe. To ana cewa akwai kwabo ɗan alasawa, akwai silai ɗan alasawa, akwai sisi ɗan alasawa. Ma'ana sun kai gejin da ana buga masa kuɗi nasu. In ka ga kwanda silai kwabo wanda yake walwali, wanda da an sa lema in goge za ka ga yana ƙyalli kaman na dam, kaman tasa, to sai ake cewa na ɗan alasawa ne. In silai ne ma wanda ya fi kowanne ƙyalli da quality, sai a ce wannan ɗan alasawa ne. Kaga to kaga ko ai wannan family ya amsa sunan cewa a yi tinƙaho da shi. To shi ma sai da Khadija a lokacin nan a Makka haka take. Wa isnadin ha al-usri al-faridi, da dangantakarta na family wanda family din ba irinsa a Makka. To.
Da shi har wala yau ya kasance cewa in za a taɓa ta a dukiyance, ita mai kuɗi ce a family, kuma family ɗinsu mutane masu ƙarfin daraja na arziki da komai. Sai ke ce laqadin talaka Muhammad, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bulla mutahaddiyan, mutahaddiyan. Kun lura, ha ƙarami ne wannan. To shine mai mutahaddiyan, ba mai shiryawa ba, a'a, mutahaddiyan tawagitu Quraish, yana ƙalubalantar ɗagutan Qurayshawa, shine mutahaddiyan. Tahaddi shine ka gaya mutum wani abu wanda in ya isa ya ce ba haka ba ne. Kun lura? To shine mutahaddiyan tawagitu Quraish, yana ƙalubalantar. Shi ma wannan kalma a Hausa su sai sun mana gyara. Shi ma yake cewa shi Bahaushe dai yana cewa ƙalubale, to amma mun rasa me za mu ce. To shikenan, yana ƙalubalanta a Hausa, ya za mu fasara ta bayan ƙalubale ɗin? Yana masa ƙaƙa ƙaƙa. An lura, kamar mafi yawa abubuwan da za ku sai suna faɗa dangane da abin da ya shafi azzaluman mahukunta. A waƙiyar da aka yi ta Kudan da Makarfi, akwai zuwan da su sai suka yi Kudan, aka yi wani jawabi na musamman. To a jawabin Kudan ɗin ne yake cewa su abin nan na tsoro ne ka tadda malamin makaranta a makaranta yana karantarwa, ka home shi da takobi da gariyo da adda, ka ce wai kai jarumi ne. Ya ce wannan tsoro ne. Ya ce in jarumi ne kai, ka bari sai an shata daga, muna nan kuna can. Ta sai da yake cewa to muku kun san in muka shata daga, ba ɗan tauri ba, ba uban ɗan tauri ba, ba ɗan sanja ba, sai ce ko janar, ya ce kai ko uban janar bai isa ba ya tare mun in muka shata daga. Ya kuwa gani wannan magana da su Zaid? Yanzu aka ce yau almajiran sai Zakzaki sun bulla da makamai gaggagagga wanda duniya take ji da shi. Na farko mai za a fara cewa? Cewa za a yi daga ina muka samu? Ina za a fara cewa? To sojojin Najeriya za su iya tare mu? Ana ga Isra'ila ma sai dai ta rinka dan zagaye zagaye da shafaƙiya, ba dan dai kaza kaza da Amerika da Isra'ila. To ya kuka gani in aka sha ta daga da irin wannan, za su iya towa? Yawwa, to haka sai dai ce inda za mu sha ta daga, to ba janar ba ko uban janar ba isa ya tare mu ba. To sai yake cewa kuma kuna cewa ana zagin ku ko? Yace in zagin ne an zaga, wane ne a cikin ku bai da ƴaƴan shegu a waje? Yawwa, kun ƙara jin irin wannan magana? To shine wannan tahaddiyan, ka faɗi maganar da in sun isa su ce ƙarya ne. To shi ma haka manzo Allah ya bayyana da ɗawagitan Qurayshawa, mutahaddiyan tsawagitu Quraysh, kuma wa kubara'ul wathaniya, da manyan jagororin bautar gumaka. Wathaniya, an lura, kamar yanzu a ce kubara'ul ja'fariya, su ai manyan manyan ja'fariya, an lura? To manyan ja'fariya, manyan Tijjaniya, manyan Qadiriyya, manyan salafiya misali, an lura? To yana kalubalantar manzo Allah, yana kalubalantar shi kuma kubara'ul wathaniya, manyan jagororin bautar gumaka, shine wathaniya, masu bautar gumaka. Kun lura? Wa gururul abin nan sultati wal mali, da kuma abin da ya shafi ruɗu, haka ne? Da ruɗu na abin da ya shafi sulta wal mali, iko da dukiya. Suna ruɗan mutane, su masu dukiya ne, su masu mulki ne. To manzo Allah yake kalubalanta su duk da haka. Saboda menene? Idan dukiya suke takama da ita, an ce in sai da aka ji ta kubra ta zame hannunta, ta janye hannun jarinta daga dukiyar gwamnatin Makka, za ta durƙushe. To yaya a taɓa shi? Sai ta ce zan janye zan, to ku ba mu yana mai mu koma gefe, ku koma. Ya ce ai ba haka ba, bai tafi da haka ba, kawai dai abubuwan da maganganun da yake ne, ai bai dace ba a ce ga gumaka a shekara da shekaru ana bautar su, yau a ce ya zo yana bacin su. Kin ga abun ma zai jawo rigima a gari kaza da sauransu. An lura? To kamar irin wannan. To sai yake cewa gururi na as-sulta wal mali. Yaɗu ila al-imani billahi wa tahrir al-insan, yana kira zuwa ga imani da Allah, imani tsantsa, wa tahriril insani min al-zulmi, da kuma yanta mutuntaka mutum, a yanta mutum, a ba a kwato yanci na mutum, a yanta shi daga zalunci, wa taghuti, da ya yanta mutum daga bautar ɗagutu. Fastajaba lahul qulubul mufattihati, buɗaɗɗiyar zuciya sai ta amsa kiran manzon Allah. Wal uqulul bahithati an abin da ya shafi haƙiƙatul insan, da kuma zukata wadda hankali kai mai tayar da mutum ya zama haƙiƙanin mutum, Wal insanil muttahid alladhi yanshudul hurriya wal aishi fi dhilli qiyamul haqqi wal adali, da kuma mutum rayayye, ma'ana kamar yanzu an ce mutum dan gwagwarmaya da wanda bai gwagwarmaya. Muttahidul ladhi yanshudul hurriya, rayayye wanda ya farka, kamar ka ce dan harka wanda yake yin slogan na neman yanci, shine muttahidul ladhi yanshudul hurriya wal aishi fi dhilli qiyamul haqqi, da yake kuma slogan ɗin cewa yana son ya rayu a ƙarƙashin inuwar gaskiya, wal adali da adalci, wal karama da kuma karamci, saɓanin rayuwar da ake yanzu a Najeriya. Laqad ahdathat ad-da'awa ila al-islami, wannan da'awa zuwa musulunci ta faru ko ta farar da hizzatun a anifatun, girgiza mai nauyi, fil mujtama'il makki, a mujtama ta Makka. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zama wani abu, fara kiransa, sai ya zama tana cewa ta samar da girgiza ga mujtama ta abin da ya shafi Makka. Bal ya ce kai ba ma haka ba, ahadasat zilzalan fi bina'il mujtama, ta ma samar da girgiza ga abin da ya shafi gina mujtama aljahili na jahiliya. Ma'ana yanzu an daina yayin APC da PDP da wane ne wane ne, an daina yayin demokuraɗiyya, an a'a an amsa slogan ne ana cewa ba mu da shugaba sai Muhammadu Rasulullahi, ba mu da aƙida sai ta Muhammadu Rasulullahi, ba mu da ra'ayi sai ra'ayin Muhammadu Rasulullahi. Sai zama wannan abun ya tada hankalinsu. Kun lura, kamar yanzu a ce a Najeriya ɗazu da ne batu inda jahiliya ta samar da wani mai rawani da a baya, a ce ya ce in aka kafa gwamnati shari'ar musulunci zai yi. An lura? To wannan ne inda za su yi. To amma suna da wanda za su yi man rawani ya kama da annabi, suna da mai wa'azi wanda zai wa'azin sa zai kama da na annabi a wannan lokacin sallallahu alaihi wasallam? Babu. To sai zama sun shiga razani, ba za su iya samar da irin annabi Muhammadu ba, balle su tinkari da'awarsa su yi mata kishiya. Sai yake cewa to ta samar da wannan girgiza a mujtama aljahili na jahiliya. Hadha wannan ya ce faqad asqatat aqaiduhu alkhurafiyya, ya ce aƙidoji na ƙage asqatat ta sha kai. Saboda me? Saboda bayyanar aƙida ta Muhammadu Rasulullah ta musulunci, ta cewa Allah shi kaɗai ne. Khurafiyya ita ce ta ƙage, khurafiyya, aƙidoji na khurafat, waƙi abin nan, waƙiyamihi albaliya, da kuma ƙimomi da yake da ita, tsohuwar ƙima, darajoji da yake da shi a idan mutane, albaliya, tsohuwa. Kamar yanzu a ce demokuraɗiyya, ko a ce matsayin da in ana maganan manyan jarumai na ƙasa, ko su ake kawa sai Tafawa Ɓalewa, su waye? To yanzu sai Muhammadu Rasulullah ya zo, manya a ƙasa shine sai dai a batun Annabi Ibrahim na farko ko Annabi Isa, amma ba za a yi batun wasu manya na jahiliya ba, kamar da ake sai Tafawa Ɓalewa ne, su waye na jikin hoton kuɗin nan, su Sardauna, su waye. A yanzu ya ce ba mu da wani babban ba Dan Fodiyo ba da zai Shehu Abdullahi na Gwandu. Yanzu su ake buga a jikin kuɗi. Najeriya ta wa Dan Fodiyo butulci. Shi ya kamata a buga inda gwamnatin ta istimrari akan abin da Shehu Dan Fodiyo ne ya gaba. Amma da aka rushe daular Usmaniyya, wa'anda suka karɓi Turawa suka yi masa bai'a, suka yadda a yi masa, me za ku canza mana da shi? Sai suka ce gashi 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 kaza. Ya ce to amma fa za mu nuna wa 'yan ƙasar ne a matsayin kun yi faɗa ne da mu kwata, saboda su ɗauke ku a matsayin 'yan mazan jiya. Ko ba haka ba? Ai a matsayin 'yan mazan jiya ne an ke amfani da sunan Sardauna da na su Tafawa Ɓale, haka buga su a jikin kuɗi. An manta da babban ɗan mazan jiya shine Shehu Usman Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi, da hotunan su ya kamata a gani a jikin kuɗi. In wani cewa lokacin su ba kyamara, ƙarya ne, akwai. Yanzu ba akwai hotuna da ake nuna ba na Shehu Usman Dan Fodiyo da sauransu? Duk akwai hotuna. Yanzu in ka ɗauki hoton kuɗin Iran, hoton waye a jiki? Eh, takardun kuɗi na Iran, hoton waye a jiki? Ko ba ku sani ba? Bari mu ga zan samu irinsa a nan, sai mu gani, sai mu ga hoton waye a jiki. Yawwa, ina jin za a samu irin kuɗin Iran a nan ko? To wannan babu, ba a ba mu wannan ɗan ƙarami ne wanda ba babban kuɗi ba, kamar irin su 1000, ka gani irin ta Iran. To a jikinta in ka haska a jiki za ga hoton si Imam Khomeini ne, ƙuddisa sirruhu a jikinta. Kun lura?
Amma nan da yake irin kamar 'yar ficika ce. 'Yar ficika haka ake ce mata ko ₦5, ₦50, 50, ai ita ce za ga an sa wazo biya a jiki ko sai Yarabawa da ƙabilu na yankin. To ita ma wannan irin wannan ce a jiki. Amma za ka ga babban kuɗi to hoton Imam Khomeini ne za ka gani a jikinsa, wanda kowa da kowa ya sani. To shine abin da ake kawowa a nan gurin. To aqida khurafiya da kuma abin da ya shafi wannan na Qurayshawa, su ma a wannan lokacin manyan su to ba wai manya ne na gaske ba, manyan banza ne ake kira da manya. Wa qima albaliya da kuma ƙimar su tsohuwa. Yanzu inda za a yi juyin juyi hali a jikin kuɗin Najeriya za ka samu, za ka sha mamaki. Shi ma sai an yi wannan juyin. Ai gwaraza ne, waliyai ne, amma na Turawa suka sa a jikin kuɗin Najeriya. To dole ne a samu canji. Haka nan tutar Najeriya yanzu hoton me a jiki? Dawakai ne da wasu abubuwa na daban ko? To za a cire a sa la ilaha illallah Muhammadu rasul, asalin yadda Dan Fodio ya batta a shine abin da zai shahara a jiki. To shine sai ke ce mana wa a'rafuhu wa nazamuhu, da kuma a'rafuhu da nazamuhu at-talifa. A'rafuhu alamomi na abin da ya shafi, kamar misali yanzu ba ana rigima cewa an canza taken ƙasa ba? To a'raf kenan. Yanzu in ka je an za a naɗa sarki, me ake yi a wajen salawa da ake da Allahu akbar la ilaha illallah, me ake yi? Yawwa, bushe bushe in za a naɗa sarki, misali sarki na gargajiya ko za ka ji gidan ya kirme da bushe bushe. To shine irin wannan araf nasu. Haka kuma yanzu da ake gane shugaban sojoji yana da irin siffarsa, ya ake gane sarkin musulmi yana da siffarsa, ya ake gane sarkin gari yana da siffarsa, kowa da irin yanayin adadin ƙaho, wani uku, wani biyu, wani da ƙaho ɗaya da sauransu. To a araf kenan. To in aka yi juyi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya canza wannan abun na abin da ya shafi kafiran Qurayshawa da shi, wa nazamuhu da kuma tsari da suke da shi a talifa, ita ma lalatacciya shine talifa. Wa hahum annas yuqabbiluna ala hadhihi ad-da'wa. To jama'a, ga jama'a nan suna karɓar kira nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To abin da ya banganta ran su kafiran Qurayshawa kenan. Ya arafuhu ba, kamar misali alamomi da za a gane. Yanzu misali in ka zo signboard ko ai yawwa kamar titi ba muna da irin su Obasanjo Road ba, yawwa alamomi alami da za a gane nan ka zo gari kaza ko garin sarki kaza ko Obasanjo Road ko wane ne da wane ne, in filin wasa ne a ce filin wasan wane ne kaza ko. To duk ire-iren waɗannan abubuwa sai ga an canza. Nan ka shiga kamar irin za ga su Imamu Khomeini Road, su Imamu Khomeini Airport, kamar yanzu ba akwai su Aminu Kano yawwa airport ba. To shine al'araf haka dai abun da in ka shigo gari za ka gane alamomi da suka sa ake gane wasu abubuwa haka da sauransu. To sai zama manzo Allah ya zo da canji na irin wannan abubuwa. To sai zama kuma mutane sun yarda da kiran manzo Allah suna karbawa. To sai yake cewa ala hadhihi da'awa, a wannan da'awa jama'a sun yi bubunto kuma wabi tazayidi adadin mu'minina, da kuma karuwar adadin mu'mini kullun gaba ake, kamar yanzu ɗin nan harka an gani ko. To sai yake cewa menene a gaban adadin mu'minina biha, karuwar adadin mu'minai da ita, ma'ana masu imani da ita da'awar. Ya ce to fastaka da mat quraishu, sai qurayshawa suka yi amfani da kullul wasa'il, duk wani hanyoyi shine wasa'il, duk wata hanya da za su bi, allati kanat tufakkiru biha, wadda ita wannan qurayshawan take tintintini a kanta, li i'aqati masirati da'wa, domin i'aqati, i'aqa kaman kukunce, kaman ukubantar da ita wannan tafiya ta da'awar manzon Allah. Kamar yadda halin da ake ciki, ai kaga an dabaibaye mu, yawwa i'aqa shine kaman dabaibaye da'awar, an lura kaman samarwa da tafiyar tarnaki, samar mata da tarnaki, ma'ana a jefo matsaloli kamar yanzu abin harka da take ciki ko. Kaga ai duk abin da yake faruwa a harkar nan da gangan ne ko jahiliya ta samar da shi. To kuma Allah sai ya linka shi, in sun jeho mana 10, shi kuma Allah sai ya jefa masa 100 rikici a cikin su. Yanzu ba ga jihar Kano ba abin da ake ciki, yawwa ku duba ku gani ba, yanzu sarakuna ne zuwa ne duk an rikice an rarraba. To wannan abun fa sun iya kyage shi ne sun jeho mana a harka, shi kuma Allah da ya za ya saka a harka sai ya tsine musu, sai ya jefa musu wanda ya fi namu yawa.
Ko baka lura ba? To irin haka. To shine i'aqatil masira ad-da'awa, domin ya zama jama sun samar da tarnaki da harigido a cikin masira ta da'awa ta manzon Allah. Wa iqafi bishiru ko mashru'it tagayiri, da kuma iqafi tsayar da mashru'it tagayiri, sa abin nan, me ake cewa, shinshini, yawwa, ba ana ce shinshini hauka zub da ba. To da iqafi mashru'i tagayiri, da tsayar da alamomi na samun canji a cikin al'umma. Yanzu da in ana program cikin yan uwa, zaka ji an ce wata ta yadda jaka akwai kuɗi, wanda ya san ya yadda jaka ya zo ya faɗi kuɗin nawa ne, wani kala ne, kawai abin da ake buƙata kenan. An lura? To yanzu ba wai a yadda jaka a yi caji a yi tambaya ba, a'a, kina tafiya ne ga dai la ilaha illallah wala na ga mutum a samu muzahara. Eh, to su suka samar da wannan jahiliya? Ko a shigo cikin markaz cikin yanwa sai ga waje ina mata nan nan na jona caji babu. Wa ya samar da wannan? To tsayar da alamomin samun sauyi, idan an sai ya canza mutane, an samar duk mumine ne wajen gaba ɗaya. Idan ka shigo komai ka yara wajen za a sami mai shi. Na san wani mutum farkon daga yankin Yobe ne yake, farkon istibsarinsa da harka shine ya ce yanzu duk wannan yawan naku ba barayi. Wai mamaki yake, yanzu duk wannan yawan naku, wallahi ƙarya kuke yi kawai, ku dai kuna shirya fim ne. Ya ga an zo da safe, an zo yawa a Potiskum ne ma, an zo an baza kayan yan tattaki, ana cewa duk wanda ya san wani abu nasa ya bata ya je a marka ya duba. Ya ce kamar yaya? Ya ce ko ba ku rabo da fim ai wannan tare haku zo kawai dan ku yaudar mutane don a ce ku masu gaskiya ne. Sai wani dan uwa ce masa in tattaki na bana ya zo ka zo mu je tare da kai, ka tafi da jakarka, in mun je duk inda aka yi masauki tafi ka barta da gangan, kuma kaka ebe komai na ga a ciki. Ya ce in bana ni da ba za ka biya. Ya ce ine ne na ce ma kai haka. Ya ce to shi kenan mu je din. Ai kuma mutumin nan sai ya biyo yan tattaki, ana zuwa masauki da gangan an tsaya wani waje an huta, sai yadda jakarsa ya tafiyarsa. Can da aka je inda za a yada zango sai ya ga ana ɗaga ta, tun a hanya ma ya ga ana ɗaga ta, ana ce yana yawo da ita kawai an ɗaga. Ya ce kai wani Allah daga ya ce ah to ba ga nan wannan jakar waye? Ya ce ta wace. Ya ce to aiko ba zan karɓi. To kaka karɓa yanzu, ka bar ta kawai. Aka je aka gama tattaki, aka je masauki. Can sai ya ji an ce jama'a ku zo, duk wanda ya san wani abu nasa ya bata ya zo guri kaza, an zube kayan tsintuwa, su baban tsintuwa sun baje haja. Ya je ya duba, yana hahanga sai ya gano jakarsa a ciki. Sai ya ce wancan jaka da ake to ɗauko. Sai ya ɗauko, ya zo zage ya buɗe ga duk komai na lafiya lau yana ciki. Ja! Wai da gaske wannan abun ba haɗin baki bai da ce to kaga mu dai haka nan dai da muke dai zaɓi wani abu wanda ba ni na ce ma ba shi ma ka jefar da shi. Ka gani in ba gan shi ba komai mutumin nan haka ya je nan ya zaɓi kaza ya yar. In an je gaba, eh in an yi gaba, eh can sai ya ƙara gani an ɗaga. Wai da Allah da gaske muke? Ce i wallahi ta da gaske ce. To shi kaji dalilin fahimtar sa harka kenan. Kun lura? To da jahiliya ta fahimci sai iya wannan mu'amala kawai tana sa mutane su fahimci harka. Bayan waƙiya ne suka samar da yan iska nasu. Iya Abuja kawai aka gaya muku maza da mata matasa da aka zuba barayi, kuma suna cikin su baraza ne, wai gwaraza ne, yan su ne ganin fitowa sai kuma gaggagaggan barayi ne, gaggagaggan fasikai ne da aka zuba, kuma aka fansa masu a cikin ƙasa, kuma har yanzu suna yi. To yanzu dan Allah dan in ka ji an ɗauke ma wani abu a cikin markas sai ka ce wallahi burazo sun lalace. A ba haka ba ne, jahiliya ta yi aikin da zaka ce. Kun lura? Shi yasa suka samar da tsargera a cikin musu, kuma suka ce su sun fi ƙarfin a sacin ɗinsu. Ko ba da ka suka ba da ba, kaga mutum gundume mai kaman ya san harka, wani ma kila ana ce masa ko wakilin wani ɓangare ne, amma sai zo in har zai masa zai wa za ka sacin ɗin ya su zama masa harki kawai ya kutsa wuce. To haka suka samar da barayin, suka zuba su a cikin yan uwa tili, suka rusa duk wani nizami da ake da suka zubar da kima har za wai sai ma ce ba ruwansu da harusa wani aiki za ku yi mu ba ma uban da zai ma abin da sai ma ce ba ruwansa da ku. Haka suka tara barayi a cikin harka tili. Yanzu ba ka da kataɓus. Yanzu nan zaka ji ana taro ana cewa yan uwa ai hankali da waya akwai baki. Eh haka yake, baki muka yi ba lalle akwai baki, amma bakin na almajiran malam Zakzaki ne? A'a, almajiran wane da wane ne suka gayyato su daga waje. Ban ce muku, ban faɗi suna ba.
Yau amma mun san masu gayyato irin waɗannan masu wannan abubuwan a ciki. To insha Allah su ma kuma Allah zai tsine musu albarka, asirin su ya tonu. Harkar dai tana nan yadda kasanta tun asali. Jagora ba yana nan ba? Ya canja? Yana nan, jagora yana nan, harka tana nan, kuma almajiran malam Zakzaki suna nan. Kun lura? To kamar irin wannan ne fa hikimomi na jahiliya da ta ɗauka a Makka, ta yadda za ta yi ta canza shinshini da ake na samun canji, al'umma ta koma ta ƙwarai. To wannan sharrin ne na Ƙuraishawa mu ma aka zubo a cikin harka. Ka gani ko? Wata gayyar wal islah, da kuma gyara alfikiri na fikiran mutane. A suna so su mai da mutane har yanzu a matsayinsu na wawaye. Wal ijtima'i, da zamantakewa, al'azim, mai girman gaske, alladhi a hamalahu alquran, wanda qur'ani ya ɗauko shi, ilal bashariyya, zuwa mutuntaka kafatan gaba ɗaya. Yanzu da awa sai ai kaga ta kowa da kowa ce. Zaka ji an ce eh shi muka har da kiristoci, har maguza za ka gani a cikin mu. Da'awa ce zuwa bashariya kafa, inda mutum mutum ne, to ana kiransa ya zo a raya mutuntaka. Idan mutuntaka ta rayu, to sannan ne mutum zai samu tunani ya tunano to ma waye shi, wanda ya yi shi nan dan me ya yi shi. An lura? Saboda haka ba wai batun Izala, Ƙadiriya, Tijjanawa, Ƙur'aniyun, ba Ja'fare, a Ja'farawan da duk wani ɓangarorin su, ba ma iya wanda ake ba, har da kiristoci da maguzawa dukkanin su malam Zakzaki yana kiransa su zo a raya mutuntaka. Idan mutuntaka ne ta rayu, mutum zai iya tunani irin na ɗan adam. In yi tunani na cikakken mutum, sannan zai gano to me ya kamata ko yayi, ya san waye ya yi shi. Amma yanzu ba kowa yana fama da masara. Yanzu nawa ne masara? Yanzu nawa ne kwanan? Yanzu nawa ne lita ta man fetur? Yanzu tunanin mutane inda aka mai da su kenan. Kowa ya bi da mai da tunani sai abinci, kamar yadda na ce irin su akuya su tumkiya. Yanzu akuya kana saka ta cikin kasuwa ta shiga, tana cewa nawa nawa ne, ya dai kai ana kat kat, yawwa. To haka suke so su mai da mutane. In mutum shiga kasuwa ya dai la ilaha illallah, kaga shinkafa kamar a banza. Mota ta faka sai ka ana ihu jama'a ko dai kai an dakawa dab wawa, an wawaye kaya. To wannan musifar da gwamnati ta samar ta saka al'umma a ciki, saka take so mutane mu zama. In ka shigo kasuwa ka zama kamar akuya ba ta yi, sai dai faka ido, wane ne ya gasa bai kusa da waje, ya gaje wa mai gaje, la ilaha illallah, ga wani can ya ɗauko maka ya ce dalaba abu mutum a gaba ko a ce barawo, sai abi ya karbo. To malam Zakzaki yana kira da shi kuma a gyara kwakwalwar mutane, mutum ya zama mutum, har a yadda abu a wajen ka kawai a ta tsallakewa a hanyar tattaki, inda ba dan akwai masu iban kayan tsintuwa ba, da su an yi su ne kawai in kaga abu anyar ka ɗauka. Da sai a je hanyar Zariya za ka ganta cike da kayayyaki, har aje a dawo ba mai ɗauka komai. Amma sai aka na da wanda za su riƙa bin yan uwa suna ebewa. In an je masauki sai a zube a ce inda wanda ya san wani abu nasa ya ɓaci ko ya ɓata ya zo ɗauka. Shi za su zo ce irin masu kaya, ka san farkon tattaki da aka tafi ko yan gayu sun zo ci har da coge wata ta tafi takin farko ba har da coge. In aka ce in ki nemi silifa, Allah ya kiyaye, me zan yi da wannan silifa ce ta yi. Haba da ta fara dan dagel dagel ɗin nan nan da nan da na'ibawa, sai ka ji mace tana neman na'ibi. Waye na'ibi? Wanda zai riƙe mata takalmi. Jama'a waye zai da Allah dan ke ki ta kanki, wallahi ba zan dawa ce ki to da shi silifa. Sai ga masu tallan silifa suna ta ciniki a hanya. Duk an gama da coge. Haka nan yan gayu maza su ma masu kambos ne, masu abin nan, ya sunan zama bayan kambos ɗin nan, takalmin nan da ake yi wa mai bata, da bata ake jima ko, to shi nan ko ba shi irin wancan. Sai ga mutane malam tuni gayu ana kwaba takalma, sai wani ma sai gan shi ma silifan ma kisawa, sai ga mutum da sharba sharban kawa za ka ana taka a ce brother bismillah, ta dake brother oh huɗu sun kunkumbura. To duk da haka sai aka watsar. To amma da yake harka harka ce mai tsari, sai aka zamar dama an san sai an yi haka. Na san akwai wanda diji a rijiyar lemo ana ce masa Malam Bello ko, ina jin an yi ana cewa ina matasan nan yan cinwa masu kawa ciki. Allah na Malam Bello ya ga yana ta tafiya da silifansa. Da kowa ya ɗau wanka daga nan za a tafi tattaki ana kwambo ka aji ma ya ga ana tafiya ana ga ana ya ne, ya ce wallahi tun na gaji, gaye ya zama gurgu. An lura takalmin ma bai to dama wannan duk horo ne ake yi, kun lura? To kaga ire-iren waɗannan abubuwan da jahiliya ta sabo, ita kuma ta zubo kishiyar haka a cikin yan uwa, shine ya zama ake sabon barayi. Amma shakur mun yan uwa, ba tarbiyyar yan uwa bace ta lalace, lalatattu aka zubo cikin harka suke aiki, kuma sun kusa tafiya insha Allah. In ma ba su tafi ba, Allah zai saka musu amai da gudawa, mutum ya ta gudawa ya mutu.
Ya ta zawo sai ya mutu. Ko kare ne mana sata a cikin harka yan uwa, ko kuma a ga ana ta mace mace fa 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 fa, kaje mutum ya saci kuɗin yan uwa ya je ya ci, ya zo ya ta amai a gaban mutane ya mutu. Yawwa, ko ya ta guda ka ko ai kaskantin je mutuwa a ce maimakon kai shahada, a'a kai ne ka karke yanzu ka mutu kana kashi, ai lamari ya ɓaci ko kai da kake neman shahada ko. To shine insha Allah, Allah ya mamu kariya. Yake cewa laqadis a bashaga.
A bashi haka nan.
To shikenan. Wai da kun ji wasu ƙarin makirce makirce na jahiliyar Qurayshawa, sai kaga kobo da kobo malam Zakzaky akan sunnan annaba yake tafiya. To amma yanzu ma ai mun dan samu, in Allah ya kai mu satan sa sai mu ƙara ji. Khadijatu Kubra radiyallahu ta'ala anha, mu muna cewa salamullahi alaiha, mun littafi yana rubuta mana radiyallahu anha. To duk da fi shi'ibil abin da ya shafi hisar a cikin unguwar da aka tsare su, wanda a nan ta shahada ce in talaka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya bulla yana mai kira, bi ya bayyana yana mai bi sada'i da'awati, mai bayyana da'awarsa a fili, an lura, wa yad'u ila risalati, yana kiran mutane kuma cewa shi manzon Allah ne. Wa Khadija salamullahi alaiha tashiddu min azrihi, tana ƙarfafa bayansa, ta tsananta wajen ƙarfafa manzon Allah. Amma na faɗa haƙiƙanin yadda ya kamata a fasara ta a wasa ko yawwa, tana ɗaure masa gindi irin yadda wasu ke faɗa. Wata ƙibu khalfahu, kuma ta tsayu a bayansa, an lura, wa tamudduhu bi maliha, kuma tana ƙarfafa manzon Allah har tamudduhu shi ma har wallahi tana ƙara masa ƙarfi bi maliha da dukiyarta, wa isnadiha al-usri, da kuma dangantaka da take da shi na family alfaridi, wanda garin ba ina sance kamar Mariya ɗanta ta ko yawwa shine. To sai muka ce mana laqadi in talaka Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a mutahaddiyan, yana kalubalantar me mutahaddiyan mai kalubalanta bi abi a tsawagiti Quraish, da tsawagitan Qurayshawa, kuma wa kubara'ul wathaniya, da manyan manyan jagororin bautan gumaka, shine wathaniya. Kamar yadda ana cewa Qadiriyya ko Ja'fariya, Tijaniya, a ce Zakzakiya, a ce Nasiriya. To masu bautan gumaka su ma jagoranci ake kiransu wathaniya, kubara'ul wathaniya, jagororin masu bautan gumaka. Wa gururi, da kuma ruɗan mutane da suke gururin sulɗa, ruɗan mutane suke da iko, wal mali, da dukiya. Yad'u ila imani, manzo Allah ya bayyana yana kiran mutane zuwa imani billahi da Allah, wa tahriril insan, da kuma yanta mutum ya san shi mutum ne, kuma min zulmi, daga zaluncin azzalimai, wa taghut, da dawagitai. Fastajaba lahu alqulubul mufattiha, zuciya buɗaɗɗiya sai ta amshi kiran manzon Allah mai neman gaskiya. A gani ko wadda ta buɗe baki da kamar yanda ɗayan tsuntsaye suke ko in uwar ta tafi daji neman ƙoto, ko da za ta zo za ta da ƴaƴanta duk kowanne bakin sa guda ha yana nema, da ta saka maka kawai sai haɗi. To mai da'awa idan ya bayyana yana samun al'umma ne muminai, zukatansu buɗe suke suna neman gaskiya, da sun je tishe su karɓa. Shi yasa zaka da an ji kira sai a karɓa. To shine aka ce zukata buɗaɗɗu suka amsa kiran manzon Allah wanda daman a gaskiya suke nema. To sai aka ce mana wal qulubul bahitha, da kuma hankula al uqul kai wal uqulul bahitha an haqiqati, da kuma abin da ya shafi hankali mai tura mutum neman haƙiƙan wayya lamarin nan yake ne, an lura, da kuma wal insanil muttahadu alladhi yanshudu hurriya, da namiji mai kumaji wanda yake slogan din neman yanci, mai neman yancinsa, da an haɗu sai ce yawwa alhamdulillah, yawwa alhamdulillah, mun samu jagoran gwagwarmaya ta addinin musulunci da neman yanci a mutuntakance. To ka gani ko? To shine to sai ke cewa abin nan alladhi yanshudu hurriya, wanda yake slogan din yanci, wal aish, da rayuwa, fi dhillil qiyami, a ƙarƙashin inuwa ta ƙima na gaskiya, wal adali, da adalci, wal karama, da kuma rayuwa ta karamci. Laqad ahdathat da'awa, wannan da'awa ta manzon Allah ilal islam zuwa musulunci ta samar da hizzatu anifatun, girgiza mai girma. Ka gani ko? Game li abin nan fil mujtama'il makki, a cikin mujtama ta Makka, allura, bal ahdathat zalzala, ta samar da girgiza fi bina'il mujtama, A wajen gina mujtama aljahili na jahiliya. Yanzu ta samar wa demokuraɗiyya, da'awa zuwa musulunci ta samar wa demokuraɗiyya matsala. Da'awa zuwa musulunci ta samar wa da jam'iyyoyin jahiliya matsala. Yanzu al'umma sun daina zaɓe, sun zaɓi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun lura? To haka nan aka yi lokacin jahiliyyar Maka. Hada wannan ya ce to faqadis a menene ma asqatat aqaiduhu al khurafiyya, aqidoji na kire na ƙarya ta faɗi. Yanzu kamar yanzu aka ce ba muna littafai ba a ƙa'idul imamiyya da waye da waye, in aka karanta mutum yaji sai ce kai kai kai, da aka ce ku kaza, aqidatuna fillah, aqidatuna fil nubuwa, aqidatuna fil imama, aqidatuna fil qur'ani, aqidatuna kaza kaza, ga da ana kawowa. In mutum ya karanta ce okay, dama wannan shine manufar yan shi'a, to dama kuke. Amma in kai wani ne zai baka labari, ina sai su daka ma wawa. To bayyanar aqida na mazhabin ahlul bait cikin al'umma, kamar yadda imamai suke cewa ku sanar da mutane kalamanmu kyawawa, idan mutane suke ji kyawawan kalamanmu za fa su so mu, za su karɓi saƙonmu. To shine bayyana irin wannan shi ma da manzon Allah ya bayyana da shi a cikin al'umma, sai ya zama ana ta karɓa. Baƙin ciki ya kama su a kafiran Quraishu, domin asqadar aqaidihim al-khurafiyya, aqidodin su na kage sun faɗi sun sha ƙasa, wa qimahu albaliya, da ƙimomin sa wanda yake na tsohuwa, an lura, wa a'rafuhu, da kuma abin nan alamomi, wa nazamuhu, da nazam tsarin su at-talifa, tsohon tsari, an lura. Yawwa, to shine sai ke ce mana menene a gaban? Yawwa, yanzu ga jama'a nan yaqbiluna ko yuqabbiluna abin da ya shafi menene ma, yawwa, yuqabbiluna ala hadhihi da'wa, suna karɓar da'awar manzon Allah, ko kuma wa menene, wa yatazayadu adadul mu'minina biha, da adadin mu'mini yana karuwa ta dalilin wannan da'awa. Ka gani ko? Sai yake cewa fastakhdamat quraish, to quraish sai suka yi amfani da kullul wasa'il, duk wani hanya allati kanat tafakkiru biha, wadda take tintintini akan ta tattana ta yi su tunani su tsaro me ya kamata su yaƙi annabi biha, wajen li aqatil masira a masiratu da'awa, domin tarnaƙe ko harɗe masira ta da'awar manzon Allah, wa iqafi mashru'it taghyiri, da tsayar da alamomin sauyi da suke gani cikin al'umma, wal islahi, da gyara alfikiri na fikira, wal ijtima'i, da kuma gyara a dunkule a zamantakewa, al'azim, mai girman gaske, a allazi hamalahu alquran, wanda qur'ani yake ɗauke da hu ilal bashariya, zuwa mutuntaka ka fatan gaba ɗaya. Wannan shine kuka ce mu tsaya nan ko? To insha Allah kun ji yanda da'awa ta fara, a dalilin da yasa sai da dalilin da ya kai su shiga abin da ya shafi shi Ibn Hisari ɗin nan, ba mu je kansa ba har yanzu. Satin sama ne za mu ji dalilin da yasa. Yanzu dai kun ji da'awa aka kawo. To daga cikin matakai da suke ɗauka na hana manzon Allah ci gaba shine ya kai har aka saka su a wannan shi Ibn Hisari din. To daɗa Allah ya sa ban manta ba, kamar abin da na ce muku, ba a ji wani ɗan ƙanshi ba, aka je wasu suka ce sun ji, wasu kuma suka ce ba su ji ba. To yanzu kowa zai ji shi. Sai da aka ji kubra salamullahi alaiha, kamar da nake cewa a nan duniya da lahira za mu ci gaba da cin arzikinta. Yanzu ma wani bawan Allah ne haka da yake can Iran, sai wasu abubuwa da suke da alaƙa da sai da Khadija Kubra ya yi tsarabar su, sai ya tuwo da su. To da ya zo sai yake cewa ba wanda ya kamata ya kawo sai khadiman sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. An lura la la Muhammad wa to mahaifiyarsa jiya bayan mun tashi da karatu ta tare da take cewa ga sako daga wani, wannan al'amari ne irin na sai da Khadija Kubra can daga Iran ya zo da shi. To ko da ya kawo sai muka ce to babu wanda ya cancanci a ba wannan sai khadiman sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. Ina malam da suke? To sai zamo aka taho da wannan sako zuwa ga khadiman sai da Khadija Kubra. To saboda haka wannan sako na sai da Khadija Kubra za mu fito da shi, amma muna so a tarbi sai da Khadija Kubra bisalawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kai, wannan abu da kanshi yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wannan ka buɗe ma ya kamata a ɗan tattaɓa shi, a ɗan sha ƙanshin nan. An lura?
An lura? To ya zagayo sai ya dawo kuma sai mu buɗe. An lura? Kai, la ilaha, wannan ko irin turare ne ma, Allahu alam. An lura? Da insha Allah. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na Muhammad wa ali. To wannan shine al'amarin. To duniya da lahira muna tare da zai da Khadijatul Kubra, kuma haka za a yi ta yi. Mu ce ka ce masu bakin ciki ko sai dai su yi me? Eh, masu bakin ciki sai dai me? Yawa, to su to mu tafi tare da su, kar su mutu. Yawa, su to a tafi tare da su insha Allah. To madalla. Yawa yawa, to insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad aidan. Allahumma salli ala Muhammad wa ajil farajatu. Kaga wannan yau da bata zo makaranta ba, yasa wasu da za su ga yadda nace kash, ko ba ku da rabo ne. An lura, amma su ma ba san komai ba. To wannan shine insha Allah saƙon. Eh, za a buɗa insha Allah ko? Ai ya kamata a buɗa. Yawwa, a ga menene a ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To kun ga wannan alamari kai Muhammad wa ali. Ina el kuma da masu rubuce-rubuce. To an zo muku da kaga inda wannan yana fotokomantuwa, ai da sai a foto saka a huta da rubuce-rubuce. Ga maulidi daman ya zo ko na sai da gari ya koda da an karanta. To insha Allah. To wannan shine insha Allah kaga ta goma shi, kuma za a ci gaba da ƙara samun abubuwa sosai sosai insha Allah na zai da gari da kubra sa zamun la'adiya. To an gama karanta? To insha Allah. To wannan shine saƙon da aka samu. Ni ma bari in ga in karanta. Wallahi wannan tunanin ne kam aka ce mana Allahumma salli ala ummil mu'minina tahira, ko aka ce menene ma siddiqa azzakiya hadaratu sayyida khadijatul kubra salamullahi alaiha. To shine fa kaga ita ma siddiqa ce, ita ma zakiya ce, irin yadda Fatima ta Zahra. Allahumma salli ala hadarati sayyida Fatima wa abiha wa ummiha wa ba'aliha. Kun ji wannan salatin? Da wanne muka saba da shi? Yawwa, to yanzu gashi abu ya zama mana Allahumma salli ala sayyida Fatima wa abiha wa ummiha wa ba'aliha wa baniha wa sirril mustawdi'i fiha bi adad ma ahada bihi ilmuka. Allura to amma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To da yake muna da jagora ko kuma kamar da aka ce Allah ya masa baiwa abubuwa ko da daga ina ya taho, kamar salatin nan wa sirrul mustawda'i fiha, an ce mana ba a sa mustawda'i, shi yasa ma a salatin da zai aka faɗa na 30 da 300 da nawa ne, 530 ɗin nan ko, to ana cewa ne Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ummiha wa ba'aliha wa baniha adada ma ahada bi ilmi. Haka sosai suka laƙana mana sirrin mustawda'i fiha ɗin nan ba a sa shi a ciki haka, an lura? To shine, amma wannan saƙon ya zama da kun ga shi ma har da shi a ciki ko. To daɗa za mu zo mu je yanda sai ya tsaya ya gaya mana salatin haka za a rinka yin sa, ba za mu rinka sa wannan sirrin mutu duk da gashi a rubuce, kuma a ce daga gidan uban wa aka kawo muku wannan? Na'am, daga gidan uban wa? Eh, to sai mu je daga gidan uban mu aka kawo ko? Yawa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine insha Allah. Sai mun karasa karantawa salatin me karanta, sai ake cewa a ƙarshe bayan salati sai aka ce alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikina bi wilayati hadrata amirul mu'minina. Godiya tabbata ga ubangijin da ya sa mu muna masu riko da wilaya ta hadara ta amirul mu'minina, fadar sai da gari da kubra, fadar Fatima ta Zahra, fadar imamuna Ali alaihi salatu wa salam, Ali bin Abi Talib wa auladahu da 'ya'yansa al-ma'sumin alaihi salam. To wannan shine abin da yake kunshe Muhammad wa ali Muhammad. To wannan shine sako na abin da ya shafi khadimai na sai da Khadija. To yanzu waye yake tsoron wani abu, yake da yan barazana ko ɗan jefe-jefe ko wani abu?
To mutum ya tawassuli ya ni wayanda ba su zo ba, kaga sai ya zamo ai za su je can ko za a je wajen wannan abin gannan ya ke da suna eh. To insha Allah in aka je da shi mutum ko gani yayi sai ya zama an ɓoye, an lura, sai ya zama an ɓoye mutum ko da gani yayi ai lahiya lau ko yawwa. Sannan kuma sai a ce sai mun haɗu kuma a ranan abin gannan, sai a zaɓi wa za a bai riƙe wannan a yara ko sai a zaɓi wa, sai a zaɓi magawa za a bai riƙe wannan abu ranan da su dai insha Allah. Yawwa, to sai a linke shi a mai da shi ko yanda yake. To kaga yanayin sai da Khadija Kubra tana sanar da abin da ake, ko daga ina abu ya to sai a ce a nemi dakarun sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. Kaga sirran wa jahara. To ka gani tun ana ɓoye da har na fili ma ya fara zuwa. To insha Allah, Allah ta'ala ya girmama lada, ya ƙara kusanci da sai da Khadija Kubra, ya ƙara alaƙanta mu da ita duniya da lahira. To shine insha Allah yanzu za mu tashi mu je mu lallaba mu baku kuma ku ci gaba da abin da ke. Ba mu karanta ziyara ba ko a ba mu littafin ziyara insha Allah. Za a iya mai haka mai da linkin mai da yake. To insha Allah. Amma ni wannan turare gaskiya, wannan turare wai insha Allah. To za mu karanta ziyara ga Sayyida Khadija Kubra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفق مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجته. إن شاء الله الله ya ƙara albarka da ɗaukaka, ya ƙara lafiya, ya ba da kariya daga ƙulle-ƙullen masu ƙulun boto.